Nasarori da zan iya faɗa shine lafiya da Allah ya ba mu da iska mai lafiya da muke shaƙa.
Harkan kasuwanci, insha Allah abubuwa suna tafiya daidai.
Muna fatan alheri a wannan sabon shekara da muka shiga na miladiya.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye. A makon da ta gabata muka kawo muku rahotanni daban-daban daga majami'u daban-daban game da yadda mabiya addinin Kirista suka gudanar da bikin Kirsimeti da kuma bukukuwan da suka yi na bikin Kirsimeti. To sai dai a daidai lokacin da aka gudanar da bikin Kirsimeti, idan sati ya zagayo akan shiga sabuwar shekara, kamar yadda a wannan Alhamis ɗin ita ce 1 na watan 1 shekara ta 2026, inda aka baro shekara ta 2025 a baya. A irin wannan rana da dama daga cikin al'umma na nuna farin ciki ne game da wannan sabuwar shekarar da aka shiga, inda ɓangaren matasa da damansu sukan ziyarci wuraren shaƙatawa domin murnar wannan rana na sabuwar shekara. Mun yi nasarar zantawa da wasu daga cikin al'ummar Najeriya game da irin ƙalubalen da aka fuskanta a shekarar da ta gabata da kuma burinsu a wannan sabuwar shekara da aka shiga na shekara ta 2026.
Sunana Ashiru Skiza. Gaskiya dai ƙalubalen da muka fi fuskanta shine na rashin tsaro. To kuma amma insha Allah mun san wani abun yake hannunsu. Insha Allah za a kawo ƙarshen abu. Muna fatan haka kuma kullum muna addu'a. Kuma Allah ya taimake mu za a dawwama a haka ba. To kuma sai game da harkan kasuwanci, insha Allah abubuwa suna tafiya daidai. Kuma da yardan Allah za mu ƙara samun ci gaba a wannan, muna fatan a ƙara samun ci gaba a wannan sabon shekara.
Sunana Hajiya Bilkisu Malali. Ina mana fatan alheri a wannan sabon shekara da muka shiga na miladiya. An fuskanci ƙalubale kala-kala, ƙalubale in the sense that akwai challenges da jama'a suka yi facing. Ba kuɗi, ba abinci, harkan rayuwa da komai ya yi wahala. Ya komai ka ga babban mutum magidanci da ka tsaya zo yana maka a taimake shi da kuɗi zai sai masara, ba abin da zai ci. Ba aiki ga samari, ba aiki ga ana mutuwa ana barin marayu, ba abincin da za su ci. Ka ga matan nan da suke zama a hanyoyin nan wai suna neman abin nan. Duk an fuskanci matsala ƙwarai da gaske. To amma cikin kusan gab da ƙarshen shekara sai kuma kayan abinci ya sauka. Amma me aka ce, abin alfaharin ɗan adam jama'an annabi, kuma ba abin alfahari ba ne ga su manoma. Saboda mutum ya sai taki a 60,000, ya zo kuma masara tana 20,000. To kaga an tashi a tutan babu kenan. Yau da a ce takin nan na kamar 10,000 ne, abinci ya zama raɓaɓa a kan 20,000, kaga ba su yi asara ba. So an yi ji daɗi towards the end, kuma wasu kuma ba su ji daɗi ba.
Abdulhamid Salisu Kuda. To yau take 1 ga watan Januwari. So mun bata wancan shekara lafiya. So muna fata alkhairan da ke cikin wannan shekaru Allah ka sada mu da alkhairi a ciki. Amma wannan shekara da ta wuce, so muna fata wannan shekara ta shigo ta kawo sauƙi ga al'ummar Najeriya yadda za mu musu fatan alkhairi. Amma dai tsakani ga Allah, musamman maganan wannan me suke cewa, wannan maganan da suke mana na haraji. So mu 'yan Najeriya ba ma buƙatar wannan haraji.
Sunana Alhaji Umar Nasir Mai Tace. Za mu gode Allah subhanahu wataala da ya nuna mana ƙarshen ya kawo mu a cikin wanda muke da rayuwa a ƙarshen wannan shekara. Mun gode Allah subhanahu wataala inda Allah ya sa muna cikin wanda ya kawo mu da rai da lafiya. Sai tambayar ka ta bi ta nasarori da aka samu ko abin da bana fata ya faru. Nasarori da zan iya faɗa shine lafiya da Allah ya ba mu da iska mai lafiya da muke shaƙa. Amma an ka kalle mu a rayuwar mu ta Najeriya, za mu iya cewa rayuwar mu gaskiya har yanzu baya muke komawa. Tsakanin ga Allah baya muke komawa. Fata dai a cikin 2026 Allah ya sa mu ga ci gaba. Malam Abdullahi, in ka ce walwala, ai dai rintsi ko yaƙi ake sai an samu walwala. Ai ba a taɓa, Allah bai taɓa kawo masifa ta gama ko ina ba. Amma in za ka yi adalci za ka duba ne su waye suka fi rinjaye. Fasanta cika ki dubawa ai. Masu jin daɗi a waccan shekarar da wannan shekarar guda nawa ne, wanda suka koma baya guda nawa ne? Ai da muke ganewa. A bari mu baka misali.
Mu arewacin Najeriya muke da shi, muke tutiya, muke tunƙaho. Me muke takama da shi? Ka ce min noma. Ina ya noma ya samu kanshi a bana?
Masu yi suna yi.
Masu yi sun yi, amma albarkar noman sun sai taki 60,000, 47,000, sun zo.
Kuma sun yaba abinci a sauka.
Ina kuɗin siya? Ai ba magana sauka abinci ake magana ba. Ai yayin da aka ce an ɗaga gidanka za a siyar, Malam Abdullahi, ba kana da miliyan 10 ta kasa siya, sai ran da aka ɗaga aka sa shi kana da miliyan, aka ce ranar gidan ya koma miliyan 30, ka samu kuɗin siya, wanne fi ma da sanda ka siya miliyan 30 sun miliyan 10?
A sunana Ambassador Kabir Abubakar Ɗanladi. Malam Abdullahi, kamar yadda kowa ya sani, shekara da take karewa a yanzu, abubuwa da dama sun faru. Sai dai kuma har kullum a matsayinmu na iyaye kuma jakadu, muna so ne mu ga al'umma gabaki ɗaya na ƙasar nan waɗanda halayyarsu ta canza ko kuma waɗanda halayyarsu ba ta dace da irin abin da suke gudanarwa ba, su canza, su shiga sabuwar shekara da manufofi masu kyau. Mutane waɗanda suke da wani buri a zuciyarsu na ganin cewa sun sa ƙasar nan a cikin rigingimu, to su yi haƙuri, su yi ma ƙasar nan fatan alheri, masu ga sabuwar shekara miladiya cikin kwanciyar hankali. Abubuwan da suke faruwa na wahalhalu, rashin tsaro da ya mana yawa a cikin al'ummar mu a nan arewacin ƙasar nan, muna roƙon Allah ya kawo mana mafita, ya kawo mana ƙarken wannan abin da yake faruwa. Al'umman da suka gaza zuwa gonaki saboda rashin tsaro, Allah ya ba su dama su tafi sabuwar shekarar nan su ci gaba da noma, su ci gaba da neman arzikinsu. Mutanen da suke so su haddasa mana fitina, Allah ya mana maganinsu.
To da fatan dai al'umma a duk inda ake za a gudanar da shagulgulan biki na wannan sabuwar shekara lafiya. Sannan kuma Ubangiji Allah, kamar yadda muka shiga wannan sabuwar shekara lafiya, Allah ka kare mu da kariyarka, ka sa mu ga ƙarshen ta lafiya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, da ya ci gari ya waye. Daga cikin ra'ayoyin al'umma da muka kawo a wannan sabuwar shekara da muka shiga.